أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. A darasinmu na yau, electronic da Hausa, muka ce za mu zo mu haɗa e-bike. E-bike ɗin kuma wanda muke kiransa da suna scooter. Scooter wanda bai da feda, kawai sai dai ka hau ka tafi, ba kamar irin na keke wanda yake da feda ba. An yi sa kamar Vespa, ana kiransa da scooter. Muka ce how to assemble scooter brushed controller and throttle. Ta yaya yadda za ka haɗa a speed controller da kuma throttle, speed controller da kuma throttle na me? Na scooter. Abin da kuma za mu nema, number one, za mu haɗa, za mu samu avometer, number two, allen key, number three, electrical tape. Abin da za mu yi amfani da shi domin mu haɗa wannan abin. Na farko ga scooter nan, muka ce mun yi alkawari dama za mu zo mu sa masa throttle nasa. Tun a satin can mun faɗa, har zuwa yau ba mu samu cikakken lokaci ba. Ga throttle ɗin za mu zo mu haɗa, sannan mu haɗa masa speed controller. To ba zai yiwu ka sa throttle ɗin nan ba kana neman kayan aiki guda uku. Kullum muna electronic, tun a farko mun faɗa ma abin da ya dace ka nema. Muna son avometer. Menene avometer? Gashi nan muna kiransa avometer ko multimeter. Zai auna ma abubuwa har guda uku. Zai nuna ma amp, zai nuna ma voltage. Avometer, ba B wannan ba, V, AVO, avometer zai auna maka amp da volt da kuma ohm, don haka ake kiransa avometer. In ka ji an ce avometer shine, multimeter shine, digital multimeter shine, in an ce ma voltmeter, duk wannan yana ɗauke da abubuwa duka, don haka ake kiransa avometer. Dan kana buƙatan auna wutan, wannan an yi sa, ga injin nasa, ko kuma mu ce ga motansa. Kai zooming a kalla mai kyau, yana cin wuta a ce amp a 24 volt, 24 volt, 250 watt. To kar ka je ka sa masa volt da yawa ya samu matsala, don haka dole kana buƙatan ka auna da avometer. Sannan muna buƙatan allen key, allen key wanda wasu suke cewa L and key, sunansa allen key. Allen key muna da set nashi, domin za ka buƙaci irin wannan screw da ake a wancan kamfanin, ba za ka iya amfani da screwdriver ba ko da wani abu, sai ka nemi irin wannan, ana kiransa allen key. In dai za ka yi mu'amala da irin wannan abubuwa, musamman wanda yake zuwa wajen Turawa ko abin katuno, sai ka buƙaci allen key. Gashi nan muna da set nasa. Na uku, muna da electrical tape. Electrical tape, gam ɗin wuta. Duk lokacin da ka sa wani abu, don kar ya zo ya touching, kana buƙata ka yi amfani wannan. Za ku ga ja ɗin nan akwai asali baƙinsa, yawanci yanzu local ne wanda mata suke lalle da shi, baya kama mai kyau. Wannan yana da ƙarfi, don haka na zo da shi. In ka za ka ɗaure wani abu, ka tabbatar ka sa. Da fari in za mu sa handle ko in za mu sa speed abin nan namu, throttle namu, dole za mu buƙaci allen key. Sai ka duba wanda haƙorinsa zai iya shiga nan wajen. Za ka ga akwai abin nan ɗin, gashi nan a nan, screw ɗin ba za ka iya buɗe shi da screwdriver ba, sai ka sa allen key. Gashi nan su da yawa, na ɗauki wanda zai daidai da shi. In dai ka ce za ka yi gyara ko za ka yi amfani da irin wannan abin, sai ka buƙaci wannan. Yanzu na kunce, ina sa zai shiga, gashi ya shiga. Idan kuma ya shiga nan wajen, sai in seta shi haka, sai in zo in sa allen key na a nan in ɗaure shi. In ka ɗaure da allen key zai zauna, in baka ɗaure ba fa zai iya fita ko wani zai iya cirewa. Yanzu gashi nan na ɗaure shi. Ko kuma in muka ga har yanzu zaman ba zai daɗi ba, za ka iya abin nan ko ka huda da wannan. Yanzu ba mu da lokaci, gashi nan ya riga ya zauna, totur yana aiki. Yanzu me za mu yi a jikin totur ɗin nan kuma? Za ku ga ga wani waya ya fito ta nan.
Za mu yi abin a gurguje, ba lokaci yau ma, za mu bari sati mai zuwa mu zo mu cika. Nan da sati 2 mai zuwa za mu fara karatunmu na electronic a cikin littafi. Sati 2 in bai yi ba, nan da sati 3 za mu zo mu fara karatunmu na electronic a cikin littafi kamar yadda muka faɗa. Za ku ga waya nawa ne? Waya guda uku. Waya baki negative, waya ja positive, waya kore shi kuma menene? Sensor. Waya guda uku ne koyaushe wanda yake zuwa jikin wannan. Nan ma waya gashi nan kana gani guda uku. Ja shine koyaushe ne abin nan positive, yana zuwa da 5 volt. Baki kuma negative, shi yake taya shi. Wannan kuma sensor. Dole sai waya guda uku nan in ka zo za ka haɗa, sai ka kawo ja ka haɗa da jansa. In dai kawai totar za ka haɗa, ka kawo ja ka haɗa da ja ɗan uwansa. Ja 5 volt, da za ka ɗauki mita ka auna 5 volt, kana haɗawa kar ka yadda ka bari ya yi touching. Don haka muka ce sai ka nemi electrical tape ka ajiye, kar ka yadda ka bari ya yi touching. Wani irin masu gyara ma'aryata ko ba zai haɗa ba, ko kuma da gangan ma zai bari in ya yi touching ya lalace, gobe ka ƙara zuwa. Don haka dole ka sa wannan mai kyau. Sannan za ka ɗauko negative, negative, baki da baki, sai ka haɗa. Idan ka haɗa, za ka samu tape kaɗan ka sa. Sai na uku, wannan kuma muka ce shine sensor. Sensor, akwai sensor a nan, akwai a jikin wannan ɗin da shi yake aiki. Wannan sensor ɗin shine asali zai ce ga abin da keken yana so ya yi gudu iri kaza. Don haka wannan koren shine sensor, shi ba sai mun sa mar gam ba saboda biyun sun samu. Na uku sai mu haɗa su gaba ɗaya da tape. Ta yadda ko ruwa ba zai shiga da garaje ba, ka sa masa wannan mai kyau. Kafin mu zo mu yi wannan, ko mu tura shi ya shiga cikin nan, ko ma mu bar shi, ko ya za ka yi dai. Yanzu menene? Throttle ya haɗu. Shi throttle nasa ba cable ba ne. Menene? Magnet ne yake aiki. Magnet ne a nan wajen da kuma sensor. Yanzu gashi nan mun riga mun samu wannan, da mun samu kulli muna buɗewa, wuta zai zo sai ya fara tafiya. Abu na biyu sai menene? Wannan gashi yanzu aka kawo, muka duba, muka gyara, gashi ya tashi. Wannan brush ne mai waya da yawa. Wayoyin nan muka ce in baka sani ba yanzu zaka kona. Amma namu fa wanda za mu yi amfani da shi, shi brush ne ba brushless ba. An yau ba mu haɗa ba, zuwa sati mai zuwa za mu haɗa. Za ku ga wannan asali ne wanda yake zuwa a jikin abin nan na kamfani, ba na sayarwa ba ne. Wannan na kasuwa ne. Wannan na kasuwa ne, in ya ƙone wanda za ka saya. Wannan kuma na asali ne wanda yake zuwa a kamfani. Wannan 24 volt, wannan kuma 48 volt, yana ɗaukan 20. Duk za ka gani in za ka sa, gashi nan 36 2, 36 2, 48 volt, 350 watt. Duk lokacin da za ka sa controller dole ka duba, za ka dubi jikin motan watt nawa ne, watt kaza, volt nawa ne, volt kaza. Sannan za ka irga. In ma amp ɗin kake so ka irga, in ka iya kayan wuta, akwai abin da ake ce masa kanunu ohm, Ohm's law. Za ka iya cewa voltage so amp zai ban kaza. Akwai irgen da za ka yi da kaɗan kaɗan za mu zo mu yi. 36 to 48 volt zai ɗauka, daga 36 har zuwa 48 duk in ka ɗaura zai ɗauka. Watt kuma 350, in dai motan bai wuce watt 350 ba, wannan ya ishe sa zai aiki. A jikin wayoyin nan akwai wayan biriki, akwai na wuta, akwai na alarm ta yadda mutum ya zo ya taɓa keken naka zai dinga kuka. Akwai na switch wanda zaka kulle ba zai tashi ba. Akwai na tuƙi da kanka, kawai in ka murɗa sau ɗaya ka bari shi tsaye zai ta tafiya lokacin da kana son gudu akan hanya. Akwai na reverse, duk in ka sani. Duk a cikin nan za ka ɗauki abubuwa da yawa. Yawanci mu ba ma ɗaukan waya da yawa saboda me muke buƙata? Tukawa.
Kawai ba ma buƙatar abu da yawa, shi yasa an mutum zai sa ma na sa. Yanzu wannan shine na mukulli, wannan kuma fa na sensor, wannan na mota, manya-manya biyun nan na batir, wannan na totur. Shikenan yawanci abin da muke amfani. Sauran nan duka an ba mai yin construction ko wanda ya san kansu ba, ko yawanci ba amfani da shi. Akwai reverse a ciki, akwai ƙara gudu a ciki, akwai alarm a ciki, abubuwa da yawa. To yanzu ba ta shi muke ba. Sannan namu gashi nan an rubuta abin da China. Ta ya za ka gane? Nan gashi an sa e-scooter, e-scooter. Aka ce maka scooter ne mai tafiya da me? Mai tafiya da wuta, controller kuma controllersa. Idan ba wannan abin, kana kunnawa zai gudu, in ka kashe zai tsaya, ba control. Amma wannan fa shine zaka ga zaka dinga yin gudu yadda ka ga dama, ka yi kaɗan ko ka yi da yawa, ka kashe ka kunna, ya kunna ma wuta, ya yi komai. Wannan shine ma'anan controller, mai sarrafa shi. Za ku ga a nan wajen rubutun China ne duk in ka sa. Yanzu na bar waya na da ko a kwamfuta ko a waya, za ka shiga intanet, wannan rubutun za ka ɗauki fotonsa ko ka ɗauki foton, ko kuma kana amfani da data direct, sai ka kunna datan ka, sai ka je kan translator. Akwai Google Translator, zai je kansa, sa ka je kansa ka aska ko ka ɗauke sa ko ka yi scanning, zai ce ma wannan abin da ake nufi a China, sai juya ma zuwa Turanci, ya ce kaza ake nufi. Yanzu kuna gani ɗazu ina can wajen kafin zo, duk da na sani amma na ƙara yi. Nan wajen me yake nufi da rubutun China? An ka koma Turanci zai ce ma gashi nan waya ne guda biyu, gashi na sa ta wajen. Me yake nufi? Moto. Moto za ka sa shi, waya biyu ne a jikin moto. Wannan moton kuma za ku ga wayansa biyu ne, brush waya ƙwaya biyu ne, za ka ga nan da nan ƙwaya biyu kawai. Ko ka ɗauko kan ka sa ko ka cire nan wajen. Yawa za ku ga ja da wannan ja ɗin, sai ka sa shi a ina? A wajen inda na kulle nan ka sa ja, wannan sai ka sa nan, shikenan. Shi haɗa shi ba wahala. Moto, wannan moto, zan aje M a wajen saboda an muka zo sati mai zuwa mutum ya gane moto. Na biyun nan kuma fa batir, batir, sai mu sa BR ya zama batir, batir. Nan kuma batir ɗin nan plus da minus, sai ka ɗauki wajen ja ɗin sai ka sa positive na batir, bakin ka sa negative na batir, shikenan kaci. Na uku fa, wannan fa caji, caji. In ka sa Google zai ma translation me yake nufi waya guda biyun nan caji. Lokacin da ka sa akwai wajen caji, yauwa gashi nan, ba lokaci da ban tsaya na sa ba. Akwai kan caji a nan wajen kamar na waya, sai mu sa wayan nan ta ciki ya fita, mu sa hancin. In ka ɗauko caja sai ka jona kawai, sai ka yi caji, in ka gama sai ka cire. Na gaba fa, inda babu komai, ba minus ba plus fa, switch, switch. In kai translation nashi switch, gashi ma na rubuta ma da wannan ashe da wani jan wani abu kaɗan. Switch, switch me ake nufi? Sai ka ɗauko waya guda biyun nan, ka sa waya guda biyu, sai ya zo, zai zo kan nan, ɗaya a jikin controller, ɗaya a kan nan, ta yadda kana kunnawa zai kunna, in ka kashe zai kashe. Switch. Na gaba fa power, power. Nan kuma zai cire ma wuta 24 volt kamar yadda yake cikin na batir ɗin a jikin keke. In akwai dukkan wani abu mai aiki da 24 volt za ka.